يقولون بألسنتهم ما ليس في قلوبهم. قل فمن يملك لكم من الله شيئا إن أراد بكم ضرا أو أراد بكم نفعا، بل كان الله بما تعملون خبيرا.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. صلاة ترزقنا بها فهما فاهما وذوقا ذائقا فهم النبيين والمرسلين، فهم عبادك الصالحين الذين لا خوف عليهم ولا هم يحزنون، فهم لا يترك غافلا إلا ولاه، ولا مشكلا إلا حله، ولا دقيقة من الدقائق إلا كشفها، وترزقنا بها تذكر ما قرأنا أو سمعنا أو ألهمتنا أو وتد به علينا كلما شئنا وأردنا، وترزقنا بها همة عالية بفضلك وكرمك يا علام الغيوب، يا حفيظ يا من لا يؤوده حفظ ما في السماوات وما في الأرض، أجب بجاه حق قدره ومقداره العظيم. يا همة الشيخ احضري لنا بهذا المحضر ولتأتي بنظرة تأتي لنا بالظفر. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته يا جماعة المسلمين. Yau in Allah ya so za mu tashi aya ta 11 a cikin wannan sura ta 48, ita ce Suratul Fatahi, wato inda Allah zai yi mana bayanin wato halin munafukai da kuma mushrikai waɗanda Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da ya shirya zai je wannan umra, wato a shekara 6 ga hijira, da ya so ya je wannan umra, da zai hita ya gayyaci kowa, ya gayyaci Gifaru, ya gayyaci Muzainatu, ya gayyaci ƙabilar nan ta Juhaina, ya gayyaci ƙabilar nan ta Ashja'u. Dukkan waɗanda ƙabiloli na daban-daban na ƙauyuka waɗanda an nan kewaye da Madina, duk ya gayyace su. Saboda mi? Saboda umra ce za ana, amma ana jin tsoron mutanen Makka. Na farko dai an riga an yaƙi da su, sun sha wahala, sannan sun ɗauki su rama, sun to kuma an sake yaƙi da su, yaƙin Uhud kenan, kuma sun koma da kunya. To yanzu gashi shekara ta 6 Annabi sallama ya kudurta zai ce shi je shi umra. To shi na saboda haka sai manzo Allah ya gayyaci mutane. Waɗannan mutane da manzo Allah ya gayyata daga na ainihin Larabawa nan na ƙauye waɗanda ake waye da Madina, su taho su taita da shi don jin tsoron kada su Qurayshawa su bijiro mishi da yaƙi. Kaga in ya su bijiro mishi da yaƙi yana da jama'a. Sai suka kawo hamzari, suka kiya, sai suka kiya, yayye suka kiya, sai manzo Allah ya tafiye shi. To shi na Allah kai muna bayanin su. Bayan sun ga an je an dawo an ci nasara, wai kuma suna son wato a bar su su je a ci ganima da su. Shi na Allah ya ce ma Annabi, sai qulu lakal mukallafuna min al-a'rabi, da sannu al-mukallafuna waɗannan da aka bari, wato min al-a'rabi na daga cikin Larabawan ƙauye waɗanda ake waye da Madina, da sannu suna cewa laka gare ka, Wato waɗanda aka bari haular Madinati, waɗanda ake da Madina, ai allazina, waɗannan da suke khallahumullahu an sufatika, Allah ya hana su daga binka, lamma dalabtahu, sanda kan neme su, liyakar dodon su hito a tahimma aka tare da kai, ila Makkata, zuwa ga Makka, khawfan, don jin tsoro, min ta'arrul Quraish, ga bijiron Qurayshawa naka gare ka, kada ainihin a tahi ba da niyyar faɗa aka je ba, da niyyar za a je a yi umra, amma abin yakan iya komawa faɗa. Amal Hudaybiya, wato shekarar da aka yaƙi Hudaybiya, shekara a sulhul Hudaybiya kai, shekara ta shidda kenan. Idza raja'ata minha, idan ka dawo da ainihin can Makka din, wato saboda ba a samu aika yi umra ba, in ka dawo saboda jin abubuwan da suka faru akan hanya na cin nasarorin da ka samu, don bayan hitowa Makka da aka hito ba a samu shiga Makka ba, sahabbai kowa tare da bakin ciki. To sai Allah madaukakin sarki ya faranta ma annabi rai ne. Akwai ƙabiloli daban-daban, akwai garuruwa daban-daban, wajen gari guda tara waɗanda aka hanya. Sai manzo Allah sallallahu alaihi ya biyo akan waɗannan garuruwa, sai wasu garuruwa daga cikinsu aka ci su ba tare da yaƙi ba, wasu kuma kamar irin Haibara, ita kan sai da aka yi yaƙi, amma kuma yaƙin alhamdulillahi an samu nasara a kai ne. Shi na Allah ya ce, sai suka ce ma shagalan na amwaluna, dukiyoyinmu, wahaluna, da iyalinmu, shagalan na sun shagaltar da mu anil kuruji, daga hita ma aka tare da kai. Don haka abin da muke so gare ka, fasa gaba da ka roƙan muna Allah gafara, wato ka roƙan muna wato Allah gafara min tarkil kuruji, gaba da hitan nan ma aka tare da kai. Qala ta'ala, Allah madaukakin sarki ya ce muka zuban lahum, shina mai ƙaretawa gare su, ya ce ma annabi yaquluna, suna gaya maka, suna ce maka, bi alsinatihim, da halittarsu, ai min talabin istighfari, wato shine neman istighfari da suka yi, wa ma qawluhu, da abin da aka gabanin sa cewa shagalan na amwaluna wa ahluna wa sakunana. To abin da aka gabanin istighfari kenan. Suna gaya maka ma laysa fi qulubihim, abin da suka faɗa maka gabaki ne kawai, amma ga zuciyar su ba haka ba ne, akwai abin da suka zata, in ji Allah. Suna gaya maka ma laysa fi qulubihim, abin da wato bai kasance cikin zuciyarsu ba. Wa hum su kadibuna, wato ƙarya suke yi fi itizarin ga kawo hanzarin su, kai dai kulce ne da su. Wa man, wato istifhamun bi ma'anan nafi, wa man yamliku, babu wanda ka mallakar wato shay'an, wani abu, lakum gare ku, min Allah, ga Allah, bi ma'ana ai la ahada, babu wanda wato yamliku ka mallaka shay'an komai lakum gare ku min Allah, ga Allah, in arada bikum darra, in Allah na nufin cuta gare ku, bi fatahil daɗi wa dhammiha, koko in arada bikum darra, in Allah yana nufin cuta gare ku, aw arada bikum naf'an, koko yana nufin wato amfani gare ku. Bal kana Allah, Allah ya zamo basi kabiran masani ma ta amuru daga abin da ko ke aikata. Ai lan yazal, Allah bai gushe ba, muttasiban, kina mai suwantuwa bi zalika, da wancan ranka. Bal ajal.
بل ظننتم أن لن ينقلب الرسول والمؤمنون إلى أهليهم أبدا وزين ذلك في قلوبكم وظننتم ظن السوء وظننتم ظن السوء وكنتم قوما بورا.
Sai Allah karata su ce musu bal, ƙarya suke yi. Ya an zo da tafi mauli aini, wato ga wuri biyu, lil intiqal min gharilin, don cirata daga wata buƙata, ila garin, zuwa ga wata. Allah ya ce ƙarya suke su dai, zanantu, sun zananci Allah ya kalibar rasulu, manzon Allah sallallahu ta'ala alaihi wasallam ba zai dawo ba, ba zai juyo shi dawo ba, wal mu'minina, da mu'minai ba za su juyo su dawo, ila ahlihim, Zuwa ga iyalinsu ba abadan, har abada. Sun ɗauki su yanzu waɗanda za su na su iske Makka, su iske Makka da wai su ce su shiga Makka, ai duk sun mutu. Me za su ce? Duk sun mutu. Abinda suka ɗauka kenan. Allah ya ce sun ɗauki haka har abada. Wazu ina zalika fi qulubihim, kuma shaytan ya kawace wannan a cikin zukutansu, ai su annahum, cewa su yasasaluna gaba, gaba ɗaya za a kakkashe su, za a tumbuke su bilkata da kashi, wala yarji'una, ba za su komo ba. Allah ya ce wazanatu, ku dai kun yi zato, zanna sau'i, mummunan zato, hada wannan zato da kuka yi na annabi bai zai dawo ba, wato wa gairihi, da wani kuma wannan zato. Wa kuntum, kun kasance kun zama qauman bura, mutane halakakku. Allah shi kiyaye mu. Sabacin zaton nan da suka yi, jam'u ba'irin, taron ba'iruna, ai kun zan haliki na halakakku inda Allah, gun Allah, bi hada zan, da wannan zato. Allah ka kiyaye mu da mummunan zato. Wa man yanqa wa man
ومن لم يؤمن بالله ورسوله فإنا أعتدنا للكافرين سعيرا.
Allah ya ce wa man lam yu'min billahi, duk wanda bai imani da Allah ba, wa rasulihi, bai imani da manzon Allah ba, wa inna, Allah ya ce hakika mu a atanna, mun tattali sa'iran wuta lil kafirina, ga kafirai, naran wuta shadidatan, mai tsanani. Abin a ce wa man lam yu'min billahi wa rasulihi, to wa inna atanna lahu azaba, sai aka ce lil kafirina, saboda ainihin wato hakikan cewa alqur'ani wato ga tabbatar da azaba a kansu da tsanani a kansu, sai aka fito da shi zahiri, ba zo da shi lamiri ba. Walillahi mulku samawati wal ardi. Ka tashi.
ولله ملك السماوات والأرض يغفر لمن يشاء ويعذب من يشاء وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce to ku sani, walillahi mulku samawati wal ardi, wato mulku samawati, mulkin sama, wal ardi, wato na mulkin ƙasa, walillahi, duk na Allah ne, ba ga hannun kowa suke ba, ga hannun Allah suke. Saboda haka duk abin da Allah ya ga dama shi zai faru. Ya gafiru, shi na gafara, liman ya sha, ga wanda ya so, wa yu'adhibu, shi na azaba ga man ya sha, wanda ya so. Wa kana Allah, haka Allah yake gahuran, wato mai gafara, rahiman, mai jinƙai. Ai lan yazal, Allah bai gushe ba, mustasiwan, mai siwantuwa, bima zikira, da abin da aka ambata. Sai yaqulu lakal mukallafuna.
سيقول المخلفون إذا انطلقتم إلى مغانم لتأخذوها ذرونا نتبعكم يريدون أن يبدلوا كلام الله قل لن تتبعونا كذلكم قال الله من قبل فسيقولون بل تحسدوننا بل كانوا لا يفقهون إلا قليلا.
Allah madaukakin sarki ya ce muna sai qulul mukallafuna, waɗancan da annabi ya baro, waɗanda ya nema yayi yayi da su su hito aje suka kiya. Allah ya ce sai qulu, da sannu za su ce, wato almaskuru, waɗancan da aka ambata za su ce idan qalabtu, idan kun ka juyo kuka dawo, idan talaqatu ila magana, idan kuka tafi zuwa ga ainihin kwasar ganima, hiya su ne maganima, wato ganimomin Khaibara, Khaibaru, domin ita Khaibara ita aka yaƙa, sauran ƙabilun duka alhamdulillah an ci su babu yaƙi. Amma ita Khaibara da aka kawo Khaibara bayan an dawo daga can ainihin Makka, lokacin da aka ƙare wato wancan gwagwarmayar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yi da mutanen Makka, Da ya so shi shiga Makka ɗin nan ya je shi umra ba tare da faɗa ba, suka hana. To bayan sun hana aka yi ta rikici, daga ƙarshe dai suka aiko mutane cewa suna son a yi sulhu da annabi. Sulhu da za a yi da annabi shine na farko dai maganar shiga Makka babu ita bana, shi bari sai baɗi shi dawo. Sannan na biyu kuma suna da sharaɗi in ya yadda da sharaɗin kuma duk mutumin da ya yi imani ya shiga musulunci cikin mutane su yanzu a ba su abin su a koma da shi. In annabi ya yadda, sai annabi na biyu sai annabi ya ce ya yadda. Bayan annabi ya ce ya yadda, sannan na uku sai annabi ya ce to an yadda amma ba da mata ba. Suka ce sun yadda, suka da shi da sharuɗansu. Sannan na sharaɗin duk wani mutum wanda ya yi ridda komo wurinsu kuma ba za a tare shi ba, za a bari shi dawo. Duk dai annabi ya ce an yadda. Sahabban manzon Allah suka yi ta fitina, su sai na Umar suka ta wuji suna ta faɗa. Amma akwai daga cikin musu wani ana ce da shi Suhailu, wanda ya musulunta yana nan tare da annabi. Ubanai shina daga cikin waɗanda suka tuho a yi sulhun da su. Ubanai ya ce duk waɗanda suka musulunta a dawo muna su, mazo Allah ya ce yadda. Ana cikin wannan sai ga ɗane Suhailu ya ce kuma za mu hada da wanga, sai ya riƙe hannu ne sai ya ja shi. Mazo Allah ya ce babu komai, ku tai da shi. Sai ce ya Rasulullah, yanzu za ka ban da kayarai? Mazo Allah ya ce ba ni saba ma umarnin Allah, ka yi hankuri, Allah zai ishe ka. Haka dai aka yi, sahabbai su rasu, kowa ya dawo suna ta kuka na ɓat cewa ga mutum ya musulunta yana tare da jama'an musulunci, a ce a mai sai cikin kayarai. Su ba su san abin da suke, abin da annabi ya kumsa, abin da Allah ya shirya mai na. Saboda haka sai suka yadda, sai waɗanga musulmai sai suka koma Makka. Da suka koma Makka cikin wannan sulhu, sai manzo Allah ya taso ya kama hanya. Da ya kama hanya, babbar riba guda da aka samu ta farko shine aka zo aka samu wasu garuruwa guda tara waɗanda suke ana ganin suna cikin makama waɗancan. Saboda haka sai waɗannan garuruwa duk sai aka tsatsare su, dukkan su sai suka musulunta ba tare da yaƙi ba. Amma Haibara tana da wasu mayaƙa, akwai Amiru, akwai ainihin Murhabu, akwai ɗan uwansa Amiru, waɗanda suke manya-manyan mayaƙa na kowane su iya zo faɗa da mutum 1000 suka yaƙi. Saboda haka su suna je baya in musu. Saboda haka sai su suka kulle birni, su aka fito don shirin faɗa. To da aka shirin suka faɗin faɗa, ƙa'ida annabi in ya taga gari ba a faɗa shi da faɗa. Abinda za a yi, za a zauna sai an kwan cikin dare, in an waye gari, in an ji kiran sallah garin nan ba za a yi yaƙi ba. Amma in ba a ji kiran sallah ba to garin za a yaƙe shi. To sai aka waye gari ba a ji kiran sallah ba, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce to sai shirya a je a yaƙi Khaibara. Rannan sai ya ba da tuta ga wani daga cikin sahabbai, sai aka yi yaƙi ba ci nasara ba. Gobe ya ba da ita ga wani, ba a yi ci nasara ba. Rana ta uku sai annabi sallama da aka yi ni sai ce gobe bayan an tashi daga marace, manzo Allah ya ce sahabbai gobe za mu miƙa tuta ga wanda yake yana son Allah, yana son manzon Allah, kuma Allah na so ne, manzon Allah na so ne. Gobe za a ba tuta gare kuma zai ci nasara. Saboda haka sahabbai kowa ya kwana addu'a, amma waɗanda suka yi ƙarfin abin zai zo gare su, sai na Bakar sai na Umar suka ɗauki ai hannun su za ta hannun ɗan su za ta, duk da an ce masoyin Allah da masoyin annabi, su ko suna jin ba wanda kai su son Allah da annabi. Saboda haka aka waye gari, sahiya na wayewa, manzo Allah kowa ya shirya, kowa abin da suka yi yayi, roƙon Allah ba shi maganin kaddara. Ko sai dai shi. Saboda haka kowa ya abin da suka yi ya kwana da maha. Ana wayo gari sai manzo Allah sallama ya fito shirye, sai ce ina Aliyu? Sai shina wada Aliyu, sai Hankalin Umar ya kwanta saboda Aliyu bai da lahiya, idanu ne ka ciwo ko gani bai yi. Sai ya ce mai, ai ya Rasulullahi, Aliyu bai da lahiya, idanu ne ka ciwo. Ya ce ko idanu ne ka ciwo, a je a tomin da shi. Sai aka je aka rarrabo Aliyu, ana jaye da shi saboda bai gani, idanu ne ka ciwo. Su yi hululu su yi jawur sun ruhe. Aka zo da shi, aka tsaya da shi gaban Annabi sallallahu alaihi wasallam. Aka zauna, sai manzo Allah ya buɗe idanu da ya mai addu'a, idanu ne suka koma kamar ba su taɓa ciwo ba. Sai ya ɗauko tuta ya miƙa mai, fara tuta, ba ko irin wanda aka saba, ya ɗauko tuta fara sai ba Aliyu na Abi Talib, ya ce gashi ina so ka yaƙi, ka jagoranci yaƙin Khaibara, muna dan ma Allah shi sa nasara ga hannunka. Sai Aliyu na Abi Talib ya ce to bisa ga mi ka bani umarni in yaƙe su? Manzo Allah ya ce bisa ga su shaida Allah ilaha illallah wa anna Muhammadar Rasulullah, ko kuma su karɓi cewa za su biya jizya. Ya ce in ba haka ba, ya ce in ba haka ba a yaƙe su. Aliyu na Abi Talib ce sabba labbaika ya Rasulullahi. Sai Aliyu ya shiga gaba, jama'a suka bi shi. Ai ko da suka je an shirya, shi dan uwan Murhabu wanda kowane su mutum 1000 suka yaƙi da shi, suka zaburo, da suka zaburo sai shi ɗan uwan Murhabu ɗin, sai Zubairu shi sai ya tasan mai. Dama ana tahiya da mata da yake ba ta yaƙi an kai ba. Sai ainihin Zainab ta ce yaya za a ƙyale Zubairu wanga ya kashe shi? Manzo Allah ya ce la, Zubairu zai kashe shi insha Allah. Sai aka haɗu da juna, sai Zubairu sai ya kashe shi cikin ikon Allah. Bayan Zubairu ya kashe shi, saura Murhabu. Murhabu shi ko dama mayaƙi na, ƙwararren mayaƙi na, sai ya fito. Ko da ya fito shirin yaƙi ga bakin ƙofar birni, ya fito ya zaburo ga Aliyu Rabi Ɗalibi, shi ko ya taso. Yana tasowa sai tuta abin gabi so garkuwa Aliyu Rabi Ɗalibi, ko da ya bugo sai ya buge garkuwa Aliyu Rabi Ɗalibi, sai ta faɗi. Tana faɗuwa, ƙofar birnin nan mutum 40 ka buɗe ka ije ta saboda girmanta, mutum 40 ka buɗe ta ita. Sai da Aliyu Abi Talib sai ya duka shi da doki, ya sa hannu hagu sai ya ciro ta, ya jawo ta, sai ya riƙe. Ko da ya Murhabu ya bugo da takobinsa, sai Aliyu na Abi Ɗalibi sai ya sa wannan ƙofar sai ya tare, sai takobinsa ya buga kam, sai kam kam daga da yi ya ba shi wuri. Sai na Ali bin Abi Talib sai ya sare tsakiyar kai, sai kat ya bare shi biyu. Shikenan aka ji gari yana kace shi biyu. Ba yaƙi na ba, wannan ƙofar da mutum 40 ka buɗe ta, sai Aliyu da Abi Talib ya jefa ta baya haka, an ce inda ta faɗi ya kai zira'i 40 zuwa inda shike da hannu hagu. Wannan ƙarfin Allah kenan, wannan ƙarfin Allah kenan. Saboda haka sai aka shiga birni, sai miƙa wuya, aka ta kwasar ganima. Kowa dama waɗanda aka jin tsoro an kashe su, don haka kowa sai miƙa wuya. Sai aka ci Kaibara, aka ɗauko dukiya ba ko san iyakata ba, aka kamo bayi maza da mata. Safiyatu bintu Huyay, ai matan manzon Allah, tana daga cikin ganimar da aka ɗauko. Aka zo wurin rabon ganima, sai wani ya ce shi na so a bashi ita. To da wani ya ce shi na so a bashi ita, sai wani daga cikin sahabbai ta so ya ce ya Rasulullahi, Safiya diyan wane, jikan yawa ne, jikan yawa ne, manzon Allah ya kamata a ba ita. Sai manzon Allah ya ce a kira shi, ya ce wannan da kace kana so nemi wata. Sai aka ba manzon Allah ta. Manzon Allah ya ce ya iya wuta ta, ya san ya iya wuta wata sadakin ta. Wannan shine da aka samu wannan nasara, magana kwasar ganima shi na Allah kai muna bayani nan. Wato suna ce musu wai Wato su waɗanga idan talaqatu, idan kuka tafi ila ga maganima, zuwa ga ainihin wato ganimomi, hiya maganima, su ne ganimomin na Khaibar, Khaibaru, don ita ta aka yi ci da yaƙi. Litaku zuwa don ku ɗauko wannan ganimar. Suna ce muku zaruna, uturkuna, ku bar mu, nattabi uku, mu bi ku, mu ma lina ku zamina, don mu samu ku ɗebo daga ganimar. Allah ya ce yuridu na bizalika, suna nuhi da maganar ga tasu, ay yubaddilu kalam Allah, su canza zancen Allah. Wa fi qira'atin ay yubaddilu kalimar Allah, su canza wato kalmar Allah bi kasarin lam kenan. Ana nuhin da shi ai su canza mawa'idahu, alƙawlan Allah, bi ganaimi Khaybar, da ganimomin na Khaybara, wato shine ala Khaybara, wato ahli Khaybara, mutanen Khaybara khasatan kawai. Allah ya ce qul lahum, ce ne da su ya Rasulullahi, qul, ka ce musu, lan tattabi'una, ba za ku bi mu ba. Kadhalikum qala Allah, wato haka nan Allah madaukakin sarki ya ce min qawlu, wato gabanin dawo mu nan, min qawli abdina, gabanin dawo mu daga Makka zuwa Khaybar, mun shiga Allah ya gaya mun haka. Wasa yaquluna, Allah ya ce to da sannu su waɗannan wato munafukan za su ce maka bal tahsuduna, ku dai kuna hasada mu ne, an nusiba ma'akum, don kan mu samu tare da ku min ganima ta ganima. Wa qultu zalika, saboda haka ka huɗu wannan. Bal kanu, Allah ya ce yale su, ku dai kanu sun zamo la yafqahuna, wato ba su fahimta min addini, daga addini, illa qalilan, sai kaɗan da minhum, daga cikin su kawanta addini. Allah ya ce qul lil mukallafina min al-a'rab.
قل للمخلفين من الأعراب ستدعون إلى قوم أولي بأس شديد تقاتلونهم أو يسلمون، فإن تطيعوا يؤتكم الله أجرا حسنا، وإن تتولوا كما توليتم من قبل يعذبكم عذابا أليما.
Allah ya ce ma annabi kulce ne lil mukallafina, ga waɗannan da suka wato aka mayar su, waɗanda ba su halarci yaƙi ba, min al-arabi, daga cikin larabawan ƙauyen nan, almaskurina, waɗancan da aka ambata, ka ce ne da su iktibarin na jarabawa, ka ce musu satu da auna, ku yi haƙuri, za a kira ku ila ƙaumin, zuwa ga wasu jama'a, uli ba'sin, ma'abuta ƙarfi, ma'ana tsananin yaƙi, uli ba'sin, ma'abuta yaƙi, shadidin, mai tsanani. Ila an ce hum banu hanifata, bani hanifata aka ce ma wannan ƙabila, ashabil imamati, wato mutanen imama, wato mutanen Musailamatul Kazzab. Wakila an ce Faris, mutanen Farisa, wa Rum, duk dai waɗanga Faris wato Rumawa na, Faris wato mutanen Farisa da mutanen Rum, waɗannan su ne wani ƙauli an ce su ne an ka ce su zo za a je a yaƙe su da su. In an ka je wato tuqatilunahum, ku yaƙe su, alhalin wato ku yaƙe su, halin hali na muƙaddarta abin ƙaddarawa, hiya al-mad'u ilaiha, ita ce wannan, ita ce abin kira zuwa gare ta, fil ma'ana, ga ma'ana, aw koko hum su, ko dai ku kashe su, ko ku yaƙe su, aw koko su yuslimuna, su musulunta. Wala tuqatiluna, ba za ku yaƙe su ba, su musulunta ba za ku yaƙin ba. In kun ka je ku yaƙi in ba su musulunta ba, in ko su musulunta ba za ku yaƙi ba. Wa in Allah ya ce wa annabi wa in tudi'u, idan kuka yi biyayya ila qitalin, zuwa ga yaƙansu, to yutikum Allahu ajran hasana, Allah zai zo muku, zai ba ku lada, wato ajran lada hasanan kyaukyawa. Wa in tatawallaw, in ko kuka juya, kama tawallaitu, kamar da kuka juya, kamar da kuka yi min qabla, gabanin haka, to yu'adhibukum, Allah yana yi muku azaba, azaban azaba aliman mai mu'liman, mai radadi.
Abinda Allah ya ce a ce musu kenan, abinda annabi ya ce musu. Sai annabi ce musu, in kuna so a tayi, in kuna so a ba ku ganima, ga yaƙi na tahi, za mu je mu yaƙi Bani Hanifata da Rumawa, wato da kaza kaza, za mu je a yaƙe su. In kuna zuwa ku taho a ce da ku. In an ka tai aka yaƙe su, an ka kashe su, a samu ganima a raba da ku, ko kuma in suka musulunta an kai sulhu. To da suka faɗi wannan, sai suka ja baya, suka ƙiya, sai suka ƙi halarta wannan yaƙin. Shi na Allah maɗauki sai ya ce laisa alal a'ma harajun.
ليس على الأعمى حرج ولا على الأعرج حرج ولا على المريض حرج، ومن يطع الله ورسوله ندخله جنات تجري من تحتها الأنهار، ومن يتول نعذبه عذابا أليما.
Allah maɗauki sarki ya ce to can da manzon Allah sallallahu alaihi ya kira mutane cewa su taho a tahi a halarci wannan yaƙi, a tahi idan aka je wurin wannan yaƙin, in an ka kashe, in an ka yaƙi kafirai a samu ganima, ko kuma kafirai su musulunta. To daga cikin waɗanda suka kawo hanzari, su waɗancan ka ita waƙar lahiya da suke ba su zuwa. To daga cikin waɗanda suka kawo hanzari akwai waɗanda an ba su da lafiya. Waɗannan da ba su da lafiya, to su ko sai suka ce, to mu yaya halin mu ya Rasulullahi? Sanda suka ji an ce in ta tawallau ɗin nan, to yu'azzikumullahu. To sai suka ce, to ya Rasulullahi, mu da ba mu da lafiya, to mi an wata ne mu in ba mu halarci wannan yaƙin ba? To sai ga aya, Allah ya ce laysa alal a'ma harajun, harajun laifi laysa bai zamo alal a'ma ga makaho. Makaho ina cika yi yaƙi? Eh, wala alal a'raj, haka nan mai gurgunta wanda bai da lafiya bai iya yaƙi. Wala alal maridi, haka nan wanda bai da rashin lafiya, wanda adda rashin lafiya shi ma wato takai ne shi kai, shi ma ba shi da laifi fi tarkil jihad ga barin halartar yaƙi. Wa man yuti Allah, duk wanda ya biyayya wa Allah wa rasulahu da manzon Allah ya halarci wannan yaƙi, yudkhiluhu, Allah na shigar da shi bil ya'i wan nunu, nudkhiluhu, za mu shigar da shi jannatin, wato aljannoni waɗanda suke tajari min tata al-anharu, al-anharu itace tajari na gudana min tata ƙarƙashin su. Wa man yatawalla, duk wanda kuma ya juya, yu'adhibu, Allah na mai azaba bil ya yu'adhibu wa nuni nu'adhibu, Allah ya ce muna mai azaba, azaban azaba aliman mai radadi. Laqad radiyallahu.
لقد رضي الله عن المؤمنين إذ يبايعونك تحت الشجرة فعلم ما في قلوبهم فأنزل السكينة عليهم وأثابهم فتحا قريبا ومغانم كثيرة يأخذونها وكان الله عزيزا حكيما.
Ita ko wannan ayat laqad radiyallahu anil mu'minina idh yubayi'unaka tahta shajarati, wannan mubayi'a wadda yake mun riga mun fara bayani da shekaran jiya. Wannan mubaya shi ko dalilin ta shine manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya fito ya zo ya tsaya tsakanin ne da Makka, wato misalin zango ɗaya na tafiya shi adda saura. Sai manzon Allah ya tsaya ƙarƙashin wata itanya. Wannan itanya da ya tsaya akan ta, sai ya kira wani mutum ana ce mai Kurrasha, Kurrashu. Shi Kurrashu ɗin nan bin Umayya al-Khuzai. Sai manzo Allah ya kira shi ya ce taho in aika ka Makka, kuma bari in ba da shaida.
Manzo Allah ya ba da raƙuminsa, ya ce hau raƙumina don su san nina, ka tai ka iske mutanen Makka, ka gaya musu gani na taho da jama'a ta, mun zo don mu shiga Makka ba don yaƙi ba, ba don tashi hankali ba. Shi ne muka so mu sanar da su, za mu zo kawai mu je mu yi umra, mu je mu yi ɗawafin ɗaki, mu yi sa'ayi, mu yi aski, mu dawo. Abin da ya kawo mu kenan umra. To shi na fa da shi Khurrashu sai ya shiga Makka. Shi na shiga Makka ya zo ya iske manya-manyan mutanen nan na Makka, sai ba su labari ga shi manzo Allah ya aiko shi, bai zo don faɗa ba, ga abin da ya kawo shi. Amma da suke lokacin nan ba su da mutunci, kun san abin da ya faru? Wannan taguwar manzo Allah ita suka soke, sai suka soke taguwar manzon Allah, shi ma suka so su kashe shi, sai da an ka cece shi. Ɗaya daga cikinsu, wato akwai wata ƙabila ana ce mata Ahabishu, wato su Habishawa su suka kare shi daga a kashe shi, suka cika a kashe shi, bai kamata a kashe manzo ba. Mi yayi, mi Allah yadda yayi, suka dai da kyan dai suka samu suka ciyo kansu, sai suka rabu da shi, sai ya dawo, sai ya gaya manzo Allah, sai manzo Allah ya ce, ah, to ina ne ka samu wanda zan aikawa? Ya ce Umar ibn Khattab, to in aika ka, an san zaru, zo in aika ka, ka gaya ma mutane maka ga abin da ya kawo. Sai ya ce mai, ya Rasulullahi, ina tsoron in ni shiga maka, ina tsoron raina, in shi ya dawo ni in ni je ban dawowa. Ka san kiyayya mu da Qurayshawa, ka san matsayina da su, ka san kaza, ka san kaza, sannan ba wanda suka so su kashe wanda ya kai kamana, ba wanda suka kaci, musamman irin abin da ya gudana wurin yaƙe-yaƙen da mun kai. Saboda haka ni ina ganin wanda adda mashiga gare su, wanda yake yana da ɗan yan uwa na kabilar Bani Umayya, shine Usmanu Afana. Abin da ya kamata ka aika shi, in ka aika shi ina da to insha Allah ba za su taba shi ba, ba za su taba shi ba. Sai ko manzo Allah ya wawa ce na Usmanu, ya ce gani ya Rasulullahi. Sai ya kira shi, sai ya ce to ka tahi, ka tai ka gaya musu ni na zo na Makka ba don in yaƙe su ba, na zo na don in ziyarar ɗaki kawai da ni da jama'ata, mun ƙare mu yi aski mu hito, mu yanka abin hadayen mu mu hito. Sai na Umar Usmanu ya ce mai labbaika ya Rasulullahi. Shikenan sai na Usmanu sai shi ka ya kama haya shiga Makka. Yana shiga Makka sai ya zo iske su, ya tattara su, da gani ne suka sheko, sai ya ƙyale su, bai ya yi inda Abu Sufyan shina ɗaya daga cikin manya-manyan Ƙurashawa, ya tare shi, ya iske shi, ya tara mai manyan Ƙurashawa gaba ɗai, sai ba su labarin cewa Annabi sallama ya zo Makka ba don faɗa ba, ya zo kawai don ziyara ga wannan ɗaki mai alfarma, saboda girmama ga alfarmar ɗakin. Saboda haka ya rubuta mai takarda, dama akwai takarda ga hannu nai, sai ya miƙa masa takardar. Yana miƙa musu takardar, suka buɗe, suka karanta takardar. Da ganin takardar nan sai suka ce to kai Usmanu, kai kan in ka taho kai muna baka dama ka je ka ziyara, amma shi kan ko kusa ba mu yadda shi shigo wannan garin namu, san ba mu yadda ba. Suka ce Usman ya ce yanzu ku ni za ku cewa in je in ziyara? Dama da Usman ya fito an ka ga ya daɗe can, su muminai masu raunin su sun ce Usman kan wanda mai farin ciki, shi kan ina muna ganin shi kan zai ziyara, shi kan zai samu zai yi umra tai. Manzo Allah ya ce ina ganin Usmanu ba zai yi umra ba tare da mu ba. Sallallahu kuma haka ta gudana. Sai suka ce to kai kan Usmanu, in ka yadda kai ka zo ka tai mun baka dama ka yi umra, amma shi kan ba za mu yadda shigo da shi jama'a ce ba. Sai na Usmanu ya ce to ni kan ba za ni umra ba Ba tare da manzon Allah ba. Sun ka dai ta muhawara, shi waɗi, su waɗi, su waɗi, su waɗi, a aka kai fagen dai labari ya kai na ke ɗaya watsa labari zuwa ga annabi da sahabbai cewa an kashe Usmanu, an kashe Usmanu. To shi na fa sai manzon Allah sallama ya ce, to in ko an kashe Usmanu, ni ko nawa Allah bayi da Usmanu, na yi mubaya da Usmanu. Sai ya ɗauki hannu ne na hagu, sai ya aza ga hannun dama, sai ya ce ya yi mubaya da Usmanu, sai ya kashe mutane Makka gaba ɗai inda an kashe Usmanu. Sai su ko sahabbai kowa suka zo suna ta aza hannu su ga manzon Allah, suna ta buwaya, ko mutum guda ba bari, mutum 1400, kowa sai da ya aza hannu ne ya buwaya da manzon Allah, cewa su ko sun ba da rayuwarsu. To shine fa sai kuma labari ya sake dawo musu, ga manzon Allah nan na shirin shigowa Makka don an ce an kashe Usmanu. To shi na suka ce to sai suka saka Usmanu, suka ce to tahi. Aka kawo Usmanu tare da wasu mutane waɗanda aka so a shifi da sharuɗa da su. Shi na Allah kai mana bayani nan cewa laqad radiyallahu, haƙiƙa Allah ya yarda alal mu'mini daga mu'minai, Allah ka yarda mu, izi bu'ai unaka, sanda suka yi maka bai'a ya kai Rasulullahi, sanda suka goya maka baya bil Hudaybiya, nan garin nan na Hudaybiya. Hudaybiya wani gari na tsakanin shi da Makka ta iya yini ɗaya, shine zango ɗaya, ƙarƙashin wata itanya. Wani ƙauri an ce itanya nan farƙaya ce, wani ƙauri an ce a'a shari'atul mawzi, a wani ice na ayaba. An ɗaya maganganu a kai ne, domin har ma bayan ƙare wannan ainihin mubayi'a, bayan ba a je Makka ba aka koma, da an ka ɗibi lokuta mutane na ta tahowa suna ziyara wurin. Umar ibn Khattabi ya gaza a mai da wurin a gunki, shi yasa aka zo aka sassa icen nan gaba ɗaya. Allah shaida da shi. Ta shaida ƙarƙashin tanya hiya sumratu, kaga an ce ita ce wato farkaya. Wahum su mutanen nan da suka manzon Allah baya alhum dubuna wa salasu mi'atin da ɗari uku au akasara, ko 1400 ko 1500, duk maganganu sun zo akan haka a cikin littafin tarihi. Summa baya ahun, sannan manzon Allah ya yi mubaya'a da su ala an yunajazu Quraisha, wanda su yaƙi Quraishawa su kashe su, wa Allah ya firru min al-maut, sannan kuma da suka bayar cewa ba za su gudu don mutuwa ba, sun ba da kansu sai dai su mutu, amma sai an ce ta Usmanu ko kuma a kashe mutanen Makka duka. Fa alim Allah, Allah madaukakin sarki ya san ma fi qulubiha, a cikin abin da a cikin zukutansu min sidqi na gaskiya, wal wa'i da suka alƙawari, wannan abin da suka faɗi Allah ma ya san duk gaskiya suke yi. Mun gode ma Allah. Fa anzalallahu sakinatahu, saboda haka sai Allah ya saukar da sakinata, wato natsuwa, alaihi gare su, wa asabahum fatahan qariban, Allah madaukakin sarki sai ya datar da su da fatahan, wato budi, qariban makusanci. Wa huwa shine fatahu Kaibara, shine don ba shi ganin ba an zo an yi sulhu an yadda daidaiya, sai Allah ya kure musu bakin cikin su da wannan magana da ni ta buɗin Haibara. Aka zo aka yaƙi aka ce Haibara, waɗanda suke Yahuda da a Haibara sun yi ko waɗanne Yahudawa man tsoro wajen. Gashi an zo an gama da su kaf, sai Allah ya kaddaci aka ba su nasara a kansu. Bayan sarafin, bayan juwarsu minar Hudaybiya, daga Hudaybiya, wa maganima, Allah kuma madaukakin sarki ya wato da kuma ya ba su ganimomi kasiratun masu yawa, ya kuzuna ha, da suka ainihin wato kama waɗannan ainihin ganimomi min Khaibara, nan Khaibara Allah ya kaddace su aka yi fatahu Khaibara, kuma Allah ya ba su ganimomi masu yawa. Wa kana Allahu azizan, Allah ya zamo azizan mabuwayi, hakiman gwani, ai lan yazal, Allah bai gushe ba wata so mai zantuwa bi zalika da haka. Wa adakumullahu maganima kasiratan taguzuna.
وعدكم الله مغانم كثيرة تأخذونها فعجل لكم هذه وكف
Maɗaukakin sarki ya ce wa maganib, Allah maɗaukakin sarki ya ce wa'adakumullah, saboda wannan alheri, wannan abin da ya gudana, sannan Allah ya ba ku buɗin nan na Haibara. To Allah ya ce ba wannan ɗaya ba, wa'adakumullahu, Allah Maɗaukakin sarki ya muku alƙawalin waton maganima, waton ganimomi kasirata masu yawa, ta'khudhunaha, da za ku ainihin wato kamo waɗannan ganimomin minar futuhati, daga buɗe-buɗe. Wa ajjala lakum hazihi, ya gaggauta muku wannan ganima ta Khaibar kawai. Kuma wa kaffa aidiyan nasi ankum, ya kame hannun ainihin su kafiran ankum gabarin ku, fi iyalikum, can ga iyalinku waɗanda kuka bar Makka. Ba sanda suka fito manzo Allah ya fito ana tsoro ba, an bar Yahudawa can waɗanda ake waye da su, ana tsoron kasu tsuruntuna da iyalin su, duk da su sun aji ba a dawowa, kuma can Allah ya tsare su. Wa kaffa aidiyan nasi ankum, Allah ya kame hannun mutane gabarin ku, shine ai iyalikum, fi iyalikum, a cikin iyalinku, lamma kharajtum, sanda kuka hito. Lokacin da suka hito dama, wa hammat bihimul yahudu, Yahudawa sun yi niyya haka, amma faqazafa Allah, Allah ya jefa ar-ru'ba, tsoro, fi qulubihim, a cikin zukatansu, ba su samu isa ba. Saboda haka Allah ya ce ya yi muku wannan alƙawalin buɗi, buɗi suna daga cikin alƙawuran da abin da Allah ya musu don ɗaya a faranta musu rai kuma a ƙara ɗaukaka darajojinsu. Shi ne Allah ya musu alƙawari baɗi bayan waɗanda buɗe suka samu na Haibara da inda aka samu aka ci babu yaƙi. Bayan haka kuma baɗi sai manzon Allah ya dawo, da ya dawo ya to ya fatahu Makkata. Bayan ya fatahu Makkata sannan ya zo ya yaƙi Hawazinawa, ya yaƙi garuruwan Kisra, ya yaƙi Rum, Nasara Rum, Turawa Rum, duk manzon Allah ya zo ya yaƙe su gaba ɗai, kuma duk ya ci su cikin wannan halin. In ji Allah. Allah ya ce ya yi wannan walitakuna, wato ai, wato walitakuna al-mu'ajjalatu, don wannan ainihin wanda aka gaggauta ta kasance adahu adawa na ala muqaddarin, ga abin kaddarawa, ai tashkuruhu, da kuka gode mai, ta zamo ayatan, ayatun, aya lil mu'mini, ga mu'minai. Don wannan da aka fara samu wanda kun ka gode ma Allah akan samunta, don ta zama ayatun aya lil mu'minina, ga mu'minai, fi nasrihim, a cikin samun nasararsu. Wa yahdiyakum, sannan Allah ya shiryar da ku siratan, tawarki, mustaqiman, daidaitatta. Ai mustaqiman ɗin nan, ai dariqa tawakkul, hanyar dogara alaihi ga Allah, wa tahwilal amri, da kuma ainihin hanya ta sake al'amari ilaihi ga Allah. Kaga sun dogara ga Allah, sun yadda a zo in mutuwa za su yi su mutu, kuma Allah ya ba su nasara. Eh? Ashe. Mun fara 28. Allah shi ba mu lada. Abinda muka kuskure kuma Allah shi yahe muna. Allah shi gafarta muna. Allah shi gafarta mu uwayenmu. Allah shi gafarta mu mallamanmu. Allah muna roƙonka yadda muka taru nan ga Allah ka tara mu da salami. Allah shi gwada muna mu wa junanmu barka. Allah muna roƙonka duk alherin da aka samu cikin wannan wata, Allah ka ba mu shi. Allah muna roƙonka ka ɗiyauta mu cikin wannan wata. Allah ka muna arzikin dacewa da daren Lailatul Qadri. Allah muna roƙonka wannan azumi kai muna arzikin ƙare shi ba ranko ba kafara. Yadda muka ɗauko shi muna ta jin wahala, Allah ka sauƙaƙa muna shi. Yadda yanzu yana sauƙi, Allah ka sa mu ci gaba da jin sauƙi ne har mu ƙare shi. Don alfarman manzon Allah. Allah muna roƙonka ka ba mu zama lafiya, ka sa mu gama lafiya. Wannan ƙasa tamu, fitinu da musibu da a ciki, Allah ka yi mana maganin su. Allah ka yi mana maganin su. Allah ka ba mu zama lafiya da kwanciyar hankali. Wannan hali da muke ciki na tsadar rayuwa, Ubangiji Allah ka yi mana maganin sa. Allah ka ba mu aminci, ka ba mu aminci. Allah ka ba mu aminci, ka ba mu cikakken aminci. Allah ka ba mu abinci, ka ba mu cikakken aminci. Don girman Alƙur'ani. Shugabannin da ka jarabe mu da su a cikin wannan ƙasa, Allah kai ka aza mu da su. Allah muna roƙonka don girman Alƙur'ani.
Allah ka kyautata halayensu. Allah duk ka gyara halayensu. Mutanen kirki cikin su Allah ka taimake su, waɗanda ba su da kirki kuma Allah ka shirye su, ka aza su ga abin da zai amfane su, amfani jama'a don girman Alƙur'ani. Ubangiji Allah, muna roƙonka ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi, Allah ka shirya mu da su. Allah muna roƙonka ƴaƴanmu da sauran ƴaƴan musulmi, Allah ka shirya mu da su. Waɗanda a bisa ga tafarki na neman karatun addini da karatun zamani, Allah ka taimake su. Allah ka ba su nasara karance karancen su. Allah muna roƙonka mu duka da muka taru, Allah muna da bukatu zahirai da baɗinai, Allah ka biya mu bukatun mu. Allah kowane mu bisa ga hanyar sana'ar da ka aza shi, Allah ka buɗo mu da buɗi fatahi mutlaqi don girman Alƙur'ani. Ubangiji Allah ka yassare mu al'amuran mu. Allah halin da mutane suke cikin matsuwa Allah ka yayi. Allah ka yayi. Yan uwanmu da ba su da lafiya duk inda suke, Allah muna roƙonka gida ko asibiti, Allah ka ba su lafiya. Musamman manya-manya masoyanmu irin mai girma gidan na kadi, Allah ka ba shi lafiya, ka ƙara masa lafiya. Irin mai martaba sarkin Gwandu, Allah ka ba shi lafiya, ka ƙara mishi lafiya. Irin babana sarkin kudun Gwandu, Allah ka ba shi lafiya, ka ƙara mishi lafiya. Irin su Ibrahim mai haya, dukkan su ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Ubangiji Allah, dukkan ƴan uwanmu da ba su lafiya, Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Allah ka ba su lafiya. Kuma Allah ka sa waɗannan cirotoci don kafara gare su don girman Alƙur'ani. Allah muna roƙonka, kai kace a roƙe ka. Allah ka san halin da muke cikin ƙasarmu na rashin zama lafiya, kullun a kashe nan a kashe nan. Allah wannan ba mai iya wannan fitina sai kai. Allah kai mana maganin wannan matsalar. Allah kai mana maganin wannan matsalar. Allah ka mana kwanciyar hankali. Allah ka kawo mana kwanciyar hankali. Allah muna roƙonka ƴan uwanmu da a cikin waɗannan musiba, Allah ka musu kariya. Mu da Allah baka sa muka shiga ba, Allah kar ka sa mu shiga. Allah ka kare mu. Allah ka kare mu. Allah ka kare mu. Allah ka kare mu. Ƴan uwanmu da aka zo ana cikin iyalansu guda guda, Ubangiji Allah kai mana maganin wannan. Allah ka kwato musu yancin su don girman Alkur'ani. Allah ka kwato musu yancin su, ka kwato mana yancin mu, ka gyara halayen mu, ka gyara halayen shugabannin mu don girman Alkur'ani mai tsarki. Allah muna roƙonka, kai kace a roƙe ka, ƴan uwanmu da ba su da lahiya ka ƙara musu lahiya. Ƴan uwanmu waɗanda a cikin halin buƙata, waɗanda a gida da waɗanda a wurin tafiya, duka Allah ka biya bukatunsu. Allah muna roƙonka ƴan uwanmu waɗanda adda sana'o'in hannu da masu aikace-aikace na gida da daji, Ubangiji muna roƙonka dukkan su Allah kowa ka buɗe mai akan sana'a tai. Allah ka faranta mana cikin mu. Allah ka faranta cikin mu don girman Alƙur'ani, don girman saukar da Alƙur'ani. Ubangiji Allah muna roƙonka wannan halin da jama'a suke ciki, Allah kai kai ka magani ne. Ubangiji Allah kai muna magani ne. Allah ka ƙara kawo mana sauƙin rayuwa don girman Alƙur'ani. Ya Allah muna roƙonka ka biya bukatunmu, ka biya bukatun ƴan uwanmu, ka biya bukatun masoyanmu waɗanda suka roƙi mu musu addu'a, maza da mata, yare da manya, inda suka duka, Allah ka biya bukatunmu da nasu. Bukatunmu da mu da suna alheri Allah ka biya muna, da sharri Allah ka juya ka mai su alheri ka biya muna don girman Alƙur'ani mai tsarki, don girman wanda saukar da Alƙur'ani Jibrilu, don girman wanda aka saukar ma Alƙur'ani Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, don kadarin Annabi Muhammad, don matsayin Annabi Muhammad da kai, don amincin da a tsakaninka da Annabi Muhammadu, don soyayya da a tsakaninka da Annabi Muhammadu. Allah muna roƙon ka yaye muna damuwa, Allah ka yaye muna bakin ciki, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka biya bukatunmu, Allah ka ƴanto mu fitintun da a cikin ƙasar mu, Allah ka yi maganin su. Shugabannin nan da ka ba mu, Allah ko da ba na kirki na ba, Allah ka gyara mu da su. Allah ka maishe su mutanen kirki, Allah ka maishe su mutanen kirki, Allah ka gyara su, ka gyara halayensu. Mu ma mabiya Allah ka sa mu zama masu kirki, mu zama masu biyayya ga hukumomi don girman Alƙur'ani, don girman saukar da Alƙur'ani, don girman bismillahir rahmanir rahim. Qul huwallahu ahad, Allahu samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin adad ma fi ilmi Allah, salatan da'imatan bi dawami mulki Allah, wa ala alihi wa sahbihi wa man walahu. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun ala al mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والهادي لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. يا أرحم الراحمين يا رب العالمين. Allah ƙara godiya, Allah ya ƙara saka maka da alkhairi.
سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين، الحمد لله رب العالمين.